Sanadin Boko, littafi na ɗaya, daga ni naku Bin Hamza mai karantowa. A sha sauraro lafiya. Ina sauraron duk hirar da ke wakana da kuma abin da kowacce ke faɗa daga cikinsu. Motar ta kacame da surutu, wasu na murnan ganin iyayensu, wasu kuma na zancen aurensu. Mafi yawa daga ciki kuma suna faɗin makarantun da za su ci gaba ne. Wasu su ce foli, wasu jami'a, wasu nurse, School of Nurse. Sa'adatu da ke kusa da ni ta ce, "Hafsi, don Allah ke ma ki shigo ABU Zaria mu haɗu mana." Na yi ɗan murmushin takaici. Samun ABU Zaria fa ba kamar shiga Bakori ba ne, saboda in ma zan samu ba ni da wani tabbas akan zan samu ɗin. Idan na samu tabbacin zan samu ma ba ni da tabbacin za a bar ni. Ta zaro ido, kada ki ce min kina cikin waɗanda za a daƙile a gidan miji mana. Na sake ajiyar zuciya, ke dai Sa'adatu, taya ni da addu'a, Allah ya sa ina da rabo, don kuwa ina son in ga ƙarshen boko. Jamila ta dube ni, "Hafsi, koyaushe kina bani mamaki in kina cewa za ki ga ƙarshen boko. To bari ki ji, sai dai boko ga ƙarshen ki. An ce miki wannan lokacin yana jira ne?" Ce to malama, ban sa bakinki ba, ina ruwanki? Ke bakin ce aure zaki ba? Jamila ta ce, ƙwarai kuwa aure zan yi insha Allahu. Aure ai baya hana karatu. Zan yi aure na in na ga da dama na ci gaba da karatuna. Sa'a ta ce, wahala dai zaki kawai ki zaɓi wahala shi kenan, ki fito ƙarara kin zaɓi wahala. Da zaran kin yi aure kina yin ciki shi kenan za ki watsar da batun karatu. Sai to dubu nawa aka yi? Ai ni boko yanzu muka sa gaba. Ta ce shi kenan, Allah ya taimaki kowa kan niyyar shi ta alkhairi. Na ce amin. Ga magana in zaki kawai ki amin. Da tafiya ta yi tafiya sai ka ji kowa shiru, ni kan fargabar babana nake yi, na san in ba wani ikon Allah ba da wuya na je makarantar gaba. An sauke 'yan Zaria a Zaria, sannan mu 'yan Kaduna muka sake ɗaukan hanya. Motar makaranta da ke Bakori a Katsina ita ce ta ɗebo mu zuwa gidajenmu. Bayan mun yi bankwana da makarantar, wato mun kammala, gidanmu ya kaure da sowa, yara na ta murna, ga Hafsat, ga Hafsat. Innanmu ta fito da gudu ta rungume ni tana ta dariya. Almajiran gidan ma suka ɗauko min kaya suka sauke. Na ce innanmu ta ba su ₦50. Ta kwance haɓar zani ta miƙa musu. Yaran gida suka taya ni ɗaukan kaya zuwa cikin ɗaki. Matan gidanmu kowa sai sannu da zuwa yake min. Ina amsawa. Inna ta ajiye min kwano tare da cewa ga alale. Har ta huce ma ta dire min kofin ruwa. Na ce har yanzu bata ƙare ba ne? Ta ce ta ƙare mana, ai tun kwanaki da kawunku baƙo ya zo ya ce min cikin kwanakin nan za ku kammala. Kullum sai na je na siyo alale na ajiye miki ko da tunanin za ki zo. Sai dai in na gama gariba ta yi sannan na ba ma yara. Na yi dariya tare da cewa innanmu kenan. Ina yaya Umar? Ta ce tun safe fita bai dawo ba, kin san shi sarai. Tun da ya samu mashin da aka yi mana rabon gado, kawunku baƙo ke kawo min kuɗi, na ce a siya ma wannan yaron mashin tun da zaman banza yake, ai gara ma ya ɗan fara.
Yanayin wutar nan ba koyaushe ake samu ba, ina fama da ƙanana, ina fama da shi. Na ce kai innan mu kin yi dabara. In yayi acaɓa sai a ɗan samu na rufin asiri da shi. Ƙwarai kuwa Ummi. Ummi ta zo ta zauna kusa da ni, na ce Ummi, da ba ina ta kiran ki kin ki zuwa ba. Inna ta ce kullum sai ta ce innar mu ina antina. Na rungumo ta a jikina ina cewa gani na dawo. Ta rufe fuskanta, ita wai a dole kunya take ji. Cin alaleta nake yi ina jin daɗi, gani ga innata. Ta ce kin zo a daidai bikinsu Hajara da Sakina, gashi ya kusa saura kaɗan. Riƙe baki na ina, inna hadda Sakina? Sai eh mana. Na ce ni da a so na ne in ci gaba da karatu na zai fi min. Inna ta ce malam ne matsala. Amma ko da ɗan aikin nas ɗin nan da 'ya'yan kawunki suke yi zan so ke ma ki samu. Na ce wani irin nas? Ni fa jami'a nake so in tafi, burina in zama 'yar midiya. Ta ce me kenan midiya kuma? Na ɗauki kofin ruwa na sha sannan na ajiye tare da cewa 'yar jarida nake so in zama, sai dai matsalar kuɗi ne. Ɗaukar loman alalen da na yi kai ta baki ta yi daidai da sallamar baba, nan take na ji wani ɗaci tamkar na tauna maɗaci. Innan mu ta mishi sannu da shigowa tare da shimfiɗa mishi tabarma. Cikin fargaba na soma gaida shi, ga mamaki na yau fuskan shi a sake take har ya amsa gaisuwa cikin fara'a har da ce min an dawo lafiya. Na ce lafiya lau. Innar mu ta ce Allah cikin ikonsa malam yau dai ga Hafsat karatun sakandare ya kammalu. Na ce to dama tunda mai santa yana nan sai ta yi masa magana ya fito in haɗa su da Sakina in huta. Inna ta ce anya kuwa malam ba a yi hanzari ba, ina ga ina da za a daure ta tafi makarantar gaba da sakandare. Wani kallo da ya yi mata shine ya dakatar da ita. Ya miƙe ya nuna ta da ɗan yatsa ransa a ɓace ce na gaji da wasa da hankalina da kuke yi. Ba zan iya ba, ba zan iya ganin Hafsat gadan-gadan cikin gidan nan ba. Duk wanda ya shigo ba zai bambance ta da ita da matan gidan ba. Duk wata za ta zubar da jini ta zama uwar mata. Wannan karon za mu yi tsiya da ku yanda ba kwa zato. Wai me kuke tunani ne? Wannan bokon da kuke nacewa ina zai kai ku? Ina ce karatun bokon iya gidan duniya ne. Inna ita ma ta fusata ta taso da zafinta ta ce to dama ai ka saba min tijara cikin gida a gaban kowa akan Hafsat, tunda babu sisinka sai ka sa ido, kuma karatu ba fashi sai ta yi. To shikenan zan ga wadda ke auren wani tsakanin ni da ke. Ya fita na ɗago kai idona cike da hawaye, takaicina a ce kullum iyayena ba su rigima sai a kaina. Bari Munir ya zo an jima zan ce masa kawai ya turo manyansa a yi magana ko zan samu sauƙi. In ya so na yi karatuna a ɗakina, ban dai faɗi ma innarmu ba ƙudirina. Na miƙe na tattara kwanukan gabana, inna kuma sai mita take. Na ce innarmu ki bar batun haka mana don Allah, kin san gidan nan da gulma, yanzu kowa ya baza kunnuwa yana sauraro. Ta ce su yi ta sauraro ɗin, ina ruwana, iyaka dai mace ta yi da ni, idan kuma ta yi na ji za mu kwashi 'yan kallo ne da ita. Bayan na idar da sallar isha'i ina zaune a gurin ina istighfari, wani yaron gidanmu ya yi sallama bai Ya sallama, bai jira an amsa ba ya ce, innar su Ummi, wai ana kiran Hafsa a waje. Ta ce to. Na miƙe, na san Munir ne don na aika masa da leta cewar na dawo. Na buɗe jakata na ciro turare na Forever na fesa, sannan na saɓi gyalena na fita. Tun kafin na ƙaraso na jiyo ƙamshin turarensa yana tashi. Yana zaune a saman motarsa ƙirar Toyota Camry baƙa wuluk, sanye yake da wando jeans baƙi da rigar safara. Cikin farin ciki na shiga gabansa. Ina isa na yi masa sallama, ya ɗago da kanshi, ɗaga wayar da ke hannun shi yana latsawa. Baby na? Sunan da dama yake kirana da shi kenan. Na ce na'am. Ya jiro, to zo mu je daga cikin mota. Na ce a'a, mu zauna a can. Na nuna mishi dakalin ƙofar gidanmu, ya ɗan gyara tsayuwa. Kin ce fa baki son baba ya dinga gani na da ƙananan kaya. Kin san dai in muna can zai iya ganin mu dole ko? Na ɗan yi jim ina nazari, haƙiƙa babana faɗa yake yi wa Munir. Yana kuma bayanin ba ɗan mutunci ba ne. Ya gane haka ne tun daga suturar da yake sawa. Amma ba na son shiga motarsa saboda ya cika son taɓa jikina. Ya katse min tunani da cewa zo mu je, na zo da muhimmiyar magana. Na ce masa ni ma ina da nawa muhimmiyar zancen da nake so na yi maka. Ya buɗe ya shiga, ni ma na shiga ɗaya gefen, sai dai ban rufe ba. Ya ce ki rufe ƙofa mana. Na ce kar ka damu, ka bar shi haka kawai yayi. Ya kunna wutan mota, haske ya bayyana, ni da shi muna kallon juna ido cikin ido. Na yi saurin janye nawa idanun saboda ba zan iya jure wannan kallon ba, domin wani abu da na ji yana min yawo a jijiyoyin jikina. Ya ce Hafsat, ina son ki. Ban san irin son da nake miki ba. Ya kama hannuna na ƙwace tare da mai da kai tare da mai da su baya. Na ce don Allah Munir, ka daina son taɓa jikina domin haramun ne tsakanina da kai. To za mu fara ko? Haba Hafsi, ni ne fa zan aure ki, koyaushe ina son in gwada miki so, sai ki yi min abin da ba haka ba. Yaya kike so na yi ne? Ya kuma kike abu tamkar wacce bata waye ba, tamkar wacce bata je makaranta ba, sai ka ce ba 'yar boko ba. Ni fa kullum ina faɗa miki ba zan auri mata mu je kina min wani ƙunshe-ƙunshen jiki ba. Na ɓata rai ya shafi kumatuna. Haba baby na, yi dariya mana. Na ɗan yi murmushi. Baki ga in kin yi dariya kin fi kyau ba ne? Na ɗaure fuskata. To shikenan. Ban san lokacin da murmushi ya suɓuce min ba. Matsalar ina mutuwar son Munir. Ya ce to shikenan, faɗa min maganan kafin ki ji tawa. Don tawa in kin ji sai kin bani goron albishir. Na ce to ni dai dama ina so ne in ce maka ya dace yanzu mu yi maganan aure. Don wallahi da ƙyar baba ya bari na gama karatun nan. Sam ba shi da burin da ya fiye gana ya aure, damuwan shi kenan na ya aure. Batun bokon nan baya so, ka dai sani. Ya ce haba baby na, aure fi kika ce, kin manta alƙawarin da muka yi da ke? Na ce ban manta ba. Ya ce to ki ƙyale faɗan baba. Ni ne fa nake biyan kuɗin karatunki, komai da komai. Allah manta, ajiye wannan topic ɗin kawai. Na shirya miki gagarumin fati ne saboda murnan gama karatunki, don haka yaushe za mu je kasuwa mu sayi kayan sawa? Takaici ya cika ni don ban tanka ba. Ya sake matsowa, in ban yi magana ba na san zai iya cewa zai rungume ni. Da sauri na ce duk lokacin da ka shirya. Ce gobe yayi, da ke ranar sati ne fati. Na ce shikenan. Wai baki murna ne da ganina? Kada ki damu, kwanan nan za ki zana JAMB ɗinki. Sai kin zama 'yar midiya insha Allahu. Na dube shi. Yanzu sai yaushe za mu yi aure? Ya ce mun kusa, shekara 4 ya rage mana nan gaba.
Na haɗa masters ɗina. Before wannan lokacin kuma kin zama 'yar media. Na yi shiru, ya sake matsowa har muna jin numfashin juna ni da shi. Bakin shi daidai kunne na ce, "Kin san ina son aure ne ma tuntuni. Damuwa ɗaya dad ɗinmu shine ya ƙi. Ina da dai yayu har uku, duk suna da mata. Kin sani dai ya ce duk sai da suka yi masters sun fara aiki sannan suka yi aure, to balle ni." Na ce, "To sai yanda innarmu ta ce, ba na jin zan yanke hukunci in ban yi magana da ita ba. Idan ta yarda shi kenan." Ya sake yin ƙasa-ƙasa da muryan shi. Cikin raɗa yake ce min, "In ɗan yi kissing ɗin kunnenki?" Na ja baya tare da cewa a'a. Ya ce, "To bari na tafi." Yana magana yana kallon agogon shi, "Zan kalli wasan Arsenal ne yau ɗin nan." Na ce, "Kai kam har yanzu kana nan da kallon wasan ƙwallon nan?" Ya juyo ya ce min, "Ke ma za ki koya in kin zo gidanmu." Na ɗan yi murmushi, ina son Munir shi yasa zan jure na jira shi. Amma Allah ya sani ina son aure don ina zaton ina cikin mata masu buƙata. Ya katse min tunanina da cewa, "Kada in tafi ne?" Na ce, "A'a, ka je, sai gobe kawai za mu haɗu." Ce to shi kenan. Ya miƙo min wata farar leda, "Ga shi ki sha, ice cream ne da milk." Na ce, "To na gode, amma Allah ya saka, don Allah kuma ka daina min irin wannan ɗawainiyar." Innar mu ta dubi ledan bayan na ciro kayan ciki, ashe har da kayan tea. Ta ce, "Kai, yaron nan dai baya gajiya da ɗawainiya. Ni dai zan so ya fito a yi auren nan kawai, tunda yana son karatun sai ki yi a can ɗakin shi." Inna ni ma na yi mishi wannan zancen, ya ce mini in ƙara haƙuri, kamar na faɗa wa inna zancen fati ɗin gobe, sai kuma na fasa don na yi imani ba za ta bar ni ba. Duk da tana son abin da nake so, to amma fa ba za ta bari in je wannan fatin ba. Hakan ya sa ban faɗa mata ba, na yi shiru ina tunanin hanyar da zan ɓullo wa al'amarin. Wannan kenan. Kada ku manta fa, kuna sauraron wannan labari daga littafi mai taken Sanadin Boko, littafi na ɗaya. Yau baba ɗakinmu yake, don haka ɗakin baba kishiyar innarmu za mu kwana. Ina kwance kan yaloluwar katifa mu da Sakina, can ƙasa sauran ƙannenmu suke masu shimfiɗa. Aka musu shimfiɗa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa nake so na ganni a ɗakina na kaina. Washe gari tun safe muka koma aikin alalen sayarwa ni da innarmu. Misalin ƙarfe 3 saura Nazifi ya shigo yana cewa, "Hafsa, ga saurayinki a waje. Ko da bai ce yana kiranki ba, na san gurinki ya zo." Dama tuni na yi wanka na, ina sanye da riga da siket na atamfa, atamfar jaba. Gyale na sura, na ce, "Inna, Munir na kira na." Ta ce to. Na nufi waje kai tsaye, yana sanye da ƙananan kaya kamar yadda ya saba. Ina isa ya buɗe min gaban mota na shiga, sannan shi ma ya shigo. Na gaida shi ya amsa tare da yi wa motar saki. Na ce mu yi sauri, ban ce ma inna za mu fita ba. Ya ce to shi kenan, ina za mu je? Mu je duk inda ake zuwa don a samo kayan da kake buƙata. Muka je wannan wuri da yake buƙata, wannan wuri duk tsinannun kaya ne a gurin. Shi dai ya zaɓi nashi, amma ni na ce ban ga waɗanda suka min ba duk wannan wurin. Nan ya shiga jida min wasu irin kaya. Na ɓata rai tare da nuna mishi gaskiya kayan nan sun yi yawa. Ya ce to na zaɓi wadda nake so. Na ɗaga na dudduba, duk babu na arziki. Siraran wanduna ne da 'yan riguna, sai doguwar riga wadda In na sa da ƙyar za ta wuce gwiwata. Na ajiye su gefe na dube shi, duk ni wallahi ba su min ba. Ya ɓata rai sosai. Tashi mu je, na kafa mishi ido. Ya ce tashi mana don Allah. Cikin ɗaga sauti da faɗa yake magana. To, na ji zan amsa, amma ni na ga kamar sun yi min kaɗan ne. Ya ɗan sassauto, mu je gidanmu ki gwada mana. Da sauri na ce a'a, gaskiya za su yi min. Ya yi murmushi sannan muka je ya biya kuɗi muka shiga motar shi ya ce mu je mu ɗan sha ice cream ko? Kai, ka kai ni gida kawai. Innan mu fa bata san na fita ba, kuma na san za ta neme ni. Idan ta sa aka duba ba a ganni ba za ta yi min faɗa. Ce to na ji sarkin tsoro, ke dai kawai kina tsoro ne kada na cinye ki. Gabana ya yi wani muguwar faɗuwa ganin baba a zaune a dakalin ƙofar gidanmu. Na ce na shiga uku, ga babana. Ce to menene? Ina jin mamakin ki wallahi. Shi yasa dad ɗinmu yake matuƙar burge ni. Baya takura mana, shi dai in za mu yi karatun boko, to duk abin da muka ga dama mu yi kawai ba ruwan shi. Kuma zai kashe mana da last kuɗin shi don mu yi karatu. Na ce don Allah ka tafi da ƙananan kayan nan, amma ka fito ku gaisa. Muka fito tare daga motar, jikina har ɓari yake yi. Na nufi cikin gida, Munir ya yi gurin shi. Ina isa Inna ta ce daga ina kike? Malam ya shigo yana ta faɗa. Ya ga lokacin da kika shiga mota. Na ce asibiti muka je duba ƙanwar shi. Ta ce shi ne ba za ki faɗa min ba. Kin san faɗan malam? Dan Allah ki rufa min asiri, kada ki jawo min surutu sanadin bokon nan. Sai ki yi haƙuri inna. Ina rufe baki babanmu yana shigowa, tun kafin ya ƙariso na jiyo muryar shi yana cewa na faɗa maka kenan. Inda gaske kake yi ka turo min manyanka. Shekara nawa ina ganin ka a ƙofar gidan nan, wai ku 'yan boko za ku ce min sai kun gama boko. To ban lamunce ba. Hanyar ɗaki na nema don na san yanzu zai iya make ni. Ya ce ke 'yar boko, kin bi saurayi kasuwa ko? Inna ta ce a'a malam, asibiti fa suka je. Ya zaburo tamkar zai kai ma inna duka ya ce in ji waye? Wa ya faɗa miki asibiti suka je? Inna ta ce ga ta nan. Ce maƙaryaciya. To shi abokin yawon nata ne ya ce min kasuwa suka je. Ya rasa wanda zai raka shi kasuwa sai ke? Inna ta tsare ni da ido, kasuwa Hafsat? Sai ku yi haƙuri ba zan ƙara zuwa ba. Ta yi ƙwafa tare da ci gaba da yin aikinta. Baba ya ce to wallahi ba zan yadda da gantali ba. Wai ku 'yan boko. Inna ta dube ni, ai gara ki saka min da haka, tunda ni na jajirce ki samu karatun boko. Na ce don Allah innar mu ki yi haƙuri. Wallahi ba zan sake ba. Ta ce to me yasa kika min ƙarya? Kin san dai na tsani a min ƙarya ko? Duk abin da ya faru na fi son gaskiya. Na sani innar mu, don Allah ki yi haƙuri. Kun san uwa da haƙuri. Nan da nan sai ta haƙura. Ta min faɗa kan cewa kada na sake yi mata ƙarya, kuma kada na kuskura na ƙara bin saurayi wani wuri. Kwana ɗaya, kwana biyu ban ga Munir ba. Lallai baba ne ya kore shi. Leta na rubuta na ba ma Nasir ya ce ya kai masa. Tambayar shi na yi ko lafiya, na ji shiru. A bayan takardar ya rubuto min cewa babana ne ya kore shi, don haka shi ya haƙura da ni. Na girgiza kai da jin wannan zancen don ina son shi, kullum burina na aure shi. Shi kaɗai nake jin sha'awa, shi kaɗai nake jin zan iya rayuwar aure da shi. Na rasa yadda zan yi, ko satar jiki ne zan yi na je gidansu. Innarmu ta gane ina cikin damuwa ta ce Hafsat, ba ki jin daɗi ne? Na ce ciwon kai ne yake damuna.
Ta bayar da ₦10 a siyo min Panadol. Da dare na ce innarmu zan je gidan su wata yarinya 'yar makarantar mu in amso wasu takardu da ta ce da yake guna takardunta. Ta ce to kar ki zauna, maimakon ki je tun ido na ganin ido. Ce ai ɗazun ciwon kai ne ke damuna. Ban yi wata kwalliya ba kada ma ta gane inda zan je, sai kawai na ɗan fesa turare na zari mayafina gidan su Munir na yi sauri na tafi da ke ɗan babu nisa tsakaninmu da su saboda muna Rigasa ne a Abuja Road. Ta ƙasa, su kuma suna Maƙarfi Road. Tafiya nake tun daga nesa na hango shi da wani tsaye ga motar shi gefe, ina zaton fita za su yi, sai na ƙara sauri. Daidai lokacin da ya buɗe motar zai shiga na ce Munir, ya juyo da sauri ya maida motar ya rufe. Na jingina da motar sannan na sauke ajiyar zuciya domin na gaji. Sai dai kuma a lokacin ne na ga rashin hankalina. Yanzu in ce mishi me? Na zo in bashi haƙuri ko kuma na zo biko? Ya sake cewa me ya faru ne baby na? Na ce kai baka ma san abin da ya faru ba kenan? Nan take dabara ta zo min, na ce dama na zo ne na maka godiya akan ɗawainiyar da kai da ni. Don ko za mu rabu bai dace mu rabu ba zumunci ba. Ta ce baby na kenan. Dan na faɗi hakan kina ganin zan iya rabuwa da ke ne? Ina son ki fa, babanku ne tozarta ni. Kafin na yi magana ya ce ki jiran ina zuwa. Ya leƙa motar ya yi magana da abokinsa sannan ya ce yanzu mu je ciki. Na ce a'a. Ya ɓata rai. Ba na son yawan gardama tsakanina da ke, ki daina, kada mu yi aure mu zo muna samun matsala. Na ce ina jin kunya ne saboda mamanku ba za ta san kin shigo gidan nan ba in kika buƙaci haka. Zo mu je. Na bi shi ya tura gate ɗin gidan muka shiga. Yau ne na soma shiga cikin gidansu. Ginin zamani ne, ga haske tamkar rana. Mai gadin su ya ce ka fasa fita ne yallaɓai? Ya ce baba yanzu zan fita. Na gaida mai gadi muka tafi ginin farko daga cikin gine-ginen da suke nan guda uku a harabar gidan. Ya ce yau kin zo gidanmu, ba don kunya ba da na kira miki ƙannena suna nan. Na ce ka bar su, yanzu zan tafi, kuma bai dace su ganni cikin wannan yanayi ba don Allah. Ina nufin shigar da na yi ba ta yi ba. Ya ce shi kenan. Ƙaton falo ne yana ɗauke da kayan more rayuwa sai katifofi guda uku. Ya ce in zan zauna kan kujera na zauna. Ina kallon ko'ina na nufi ƙofa ɗaya daga cikin ƙofofin. Jin kaɗan ya fito ɗauke da gwangwamin Maltina da kofi ya zauna hannun kujerar da nake. Ya ɓalle hancin Maltina ya cika mini kofi ya miƙa min. Na girgiza kai tare da cewa na gode. Ya ce wasa kike yarinya. Riƙe nan ki gani ko na ɗura miki in kika ƙi sha. Da sauri na amsa saboda na san halin shi sarai zai iya min ɗure kuwa. Kurɓata biyu na ajiye ya kama hannuna na ƙwace tare da miƙewa tsaye. Tun da ka huce ne zan tafi. Ya ce dama ni ban yi fushi ba ai. Na kalli fiskarsa muka haɗa ido, ya kashe min ido ɗaya. Na yi saurin kau da idona saboda wani irin yar da na ji tsikar jikina ya fara tashi. Na ce to yaushe za ka zo gidanmu? Ya ce zauna mu tsara inda za mu dinga haɗuwa. Don babanku ya ce in har manyana ba su zo gidanku ba kada ya sake ganina. Na ce to faɗa min daidai ina za mu dinga tsayawa. Ya ɗan yi shiru. To ni ban san yaya za mu yi ba. Na ce zan haɗa miki fom. Zan karɓa miki fom ki ci gaba da karatu, kin ce a gida ba za a bar ki ba.
Wai ke baki da irin 'yan dabaran nan ne na mata? Ga waya yanzu ina buƙata ki riƙe, sai ki sa ta a silent. Sai ka bar ta kawai. Ya dube ni. Fatin kuma fa? Na marairaice murya ina kallon shi da idanu. Na lura yana son su irin kallon nan da nake masa. Mu bar maganan fatin nan. Wallahi ba babana ba har innan mu ma ba za ta bar ni ba. Ya tsare ni da manyan idanuwansa. Yanzu na yi asara kenan? Ya ci gaba, ban san me yasa gidanku ake min haka ba. Ni kin ga ƙannena suna na da Suhailat. Mom ɗinmu da dad ɗinmu su ne suka shirya musu fatin su last week. Amma ku sai ana hana ku. Wannan duhun kai ne. Yanzu fa an waye. Na ce ba wai duhun kai ba ne. Kowa da irin tarbiyyar da suke samu ne a gidansu. Shikenan. Mu bar maganar. Na ji na yi asarar kuɗina. Kuma ba wai gida, ba wani gida, babu wani gidanku da aka hana ki, ke ce dai baki ga dama ba. Wani friend ɗina, yarinyar shi ita ma ‘yar ghetto ce, amma ta jirga iyayenta da cewa suna biki ne, ta zo muka yi shagali, amma ke kin kasa. Na ce ni dai ka yi haƙuri kawai. Ya zuba min ido, sai kin yi min kiss zan haƙura. Da sauri na ɗauki hanyar fita, sai kawai na ji ya riƙo ni, riƙo ni da zai yi, sai kuma na ji ya rungume ni gaba ɗaya ta baya. Jikina ya ɗauki rawa, cikin rawar murya na ce, Munir, lafiya? Don Allah ka sake ni. Da ƙyar na ƙwace, kamannin shi sun fara canzawa. Da sassarfa na fito na ɗauki hanya, ya biyo ni da mota da abokin shi, wai na shiga su kai ni gida. Na ce a'a, dan na tsorata, dole suka bar ni. Da na zo bacci, na jima ina tuno abin da Munir ya min. Dama an ce mace da namiji in sun keɓe na ukunsu shaiɗan ne. Ba don son da nake yi wa Munir ba, da tuni na bar shi mun canza gurin hira. Bayan layinmu yake tsayawa. Na faɗa wa innarmu, ta ce saboda me? Na ce baba ya hana shi zuwa nan. Inna ta ce malam, kai malam, shi kenan ki dinga zuwa da Ummi, kin san mutane da sa ido, yanzu sai a ce wani abin shi yasa kuke zuwa ta wannan wuri. Fata na ki kama kanki. Na ce to ni ma zuwa da Ummi zai fi min, duk da Munir ganin Ummi ba zai hana shi son taɓa jikina ba. Cikin haka kuwa muka soma shirin zamanmu. Bayan mun fara zama a wannan, ba da ɓata lokaci ba muka fara shirin zana JAMB. Baba bai sani ba Munir ya saya min fom, sai dai tsoro na ɗaya ran da baba zai sani. Na zama cikin sa'a kamar koyaushe Munir ya tsaya min tsayin daka har na samu gurbin karatu a ABU. ABU na so, amma hakan bai samu ba. Dole na haƙura aka sama min makaranta a BUK Kano. Sai dai ya za mu yi da baba? Haka na ce ma innarmu, ta ce yau na yanke shawarar sanar da shi komai. Tunda gobe za ku je yin rijista. Kusan 10n dare lokacin ina kwance, muryar innanmu nake ji tar daga ɗakin baba. Domin bangonsu ɗaya tana sanar da ni babanmu komai. Bai katse ta ba har ta kai ƙarshe, ya ce to, bokon nan ba da yawuna ba. Bayan shekara 6 na haƙura ta gama wannan, yanzu kuma za ta ƙara wata. Wai lahira take so ne ko duniya? Na ta ce duka. Ya ce ƙarya ne, duniya kuke nema, kuma ga ta nan kun samu. Jami'a dai aka ce ko? Yaya suna Ya sunanta? Ya kuma sunan jami'a? Lalacewa. Domin ‘ya'ya lalacewa suke yi a jami'a, yarinya ta faɗa a gabanki sama da shekaru, amma baki damu ba. To magana ta uku ce, ba za ta kai huɗu ba ma, tsakanina da ku da ita. Na farko, duk abin da ya faru da ita sanadin boko, ba ruwana, ba hannuna, ba yawuna. Zai shafe ki ne ke da ita, ba ruwana. Na biyu, ba zan yafe haƙƙina da kuka tauye ba ke da ita, matsayina na ubanta, kuka hana ni in sauke nauyin da Allah ya ɗora min. Na uku kuma, ta nemi ubanta, ke kuma ki nemi mijinki. Duk ranar da wata asha ta samo ta sanadin boko, ta samu ta sanadin boko, to ba ruwana. Ba innarmu ba, ni kaina zancen ya girgiza ni. Baba kishiyar innarmu ta fito daga uwar ɗakinta, ta zo kusa da ni ta zauna. Ta sa hannu ta ɗan dake ni, "Tashi Hafsatu." Na tashi zaune, jikina sharkaf da zufa. Ta ce, "Na san kina jin duk zancen da malam yake yi ko?" Sai eh, muryan innanmu ta katse ta ce, "Insha Allahu malam, karatun Hafsat zai zama alkhairi a gare mu da kai gaba ɗaya." Ya ce, "Wannan faruwanku." Cikinsu babu wadda ya sake magana. Baba ta ce, "Hafsatu, ki bar babanki ya yi iko da ke, ki ce ma innanku kin fasa karatu." Kalaman shi bai yi daɗi ba. A cikin kalaman nan nashi ba baki ya miki ba, amma ina ji miki tsoron alhakin shi kada ya kama ki. Na ce, "Baba, wadda zan aura karatu yake yi yanzu. Aurenmu ya ce ba yanzu ba, kuma iyayen shi ba za su yadda ya auri mara ilimi ba." Baba ta ce, "To dole sai shi? Akwai wasu fa masu son ki da yawa, kuma su ma babanki ya san su, kuma sun mishi magana wasu daga ciki." Na yi shiru ina nazari, na san baba, kuma baba ma gaskiya take faɗa min. Amma ya zan yi da son Munir? Na dube ta, "Baba, ki duba irin hidimar da Munir ya mana a gidan nan. Ban mishi adalci ba idan na ce ba zan jira shi ba. To yanda kike ganin nan haka shine mafita, amma karatun nan tunda ba na Muhammadiyya ba ne, ban ga dalilin ba. Kuma sai yaron nan tamkar yaudaran ki yake yi. Anya auren ki yaron nan zai yi kuwa?" Na ce, "Allah baba, yaron nan aure na yake son yi. Yana so na, ku ne ba ku gane haka ba. To ni dai yanzu ba wannan ba, shawara fa na baki. Idan fa kin ga za ki iya aiki da ita, shikenan, Allah ya sa mu dace." Ta miƙe ta koma ta yi kwanciyarta. Zancen baba ta taɓa zuciyata, illa magana ɗaya da ban kama ba, wai tana ganin Munir ba zai aure ni ba. Na yi guntun murmushi, me zai sa shi ya yi ɗawainiya da ni haka ba zai aure ni ba? Yanda na raba dare ban yi bacci ba, haka na waye gari. Na tabbata mahaifana biyu ne duk su ma ba su yi bacci ba. Da safe ina zaune da kofin koko, sai juya shi nake yi, na kasa sha. Innarmu kuwa sukuku take lokacin da ta zauna tana shafa ma gwangwamin alalenta manja. Na ce, "Inna, mu haƙura da karatun bokon nan kawai." Ta dube ni, "Saboda me?" Na sunkuyar da kai na ce, "Na ji duk yadda kuka yi da baba jiya." Ta yi shiru can ta ce, "Abu ɗaya zuwa biyu nake so ki min." Na zuba mata ido. "Na farko, ki min alƙawarin za ki tsare kanki da mutuncinki.
Kada ki banzatar da kanki. Na biyu kuma, ki yi abin da ya kai ki makaranta, wato karatunki, wadda nake fata ya zama sanadin alkhairi. Idan kika min haka, ta haka ne za ki wanke ni a gun mahaifinki. Tsanar da ya yi wa boko har ya hana ki, su ma za su samu dama su bar wannan zuciyarsa, su samu kwanciyar hankali. Yayanki da bai samu damar ci gaba da karatu ba yana jin haushi. Ke tun da kin samu dama, kada ki bani kunya. Na haɗa ki da Allah, ki rufa min asiri, Allah ya rufa mana. Tausayin innarmu ya cika mini zuciya, na ce insha Allahu inna, zan kula sosai kuma zan fidda ke daga kunya. Sanadin bokon nan kuwa zai hutar da baba, zai hutar da ke, zai yi alfahari da ni. Munir ya tashi tsaye ya yi tsayin daka har na zama ɗaliba a jami'ar Bayero da ke Kano. Har lokacin da zan tafi innarmu ba ta daina roƙona in rufa mata asiri in lura da kaina ba. Nan na tafi na barta da surutun 'yan gidanmu da 'yan unguwarmu, wasu su ce tana so ne ta auri mai kuɗi, shi ya sa muka nace da boko, wasu su ce dan kyan nawa bai fi cikin cokali ba, amma mun dage sai na yi boko, wasu su ce dan ɗan masu hali ne yake so na, duk dai ta toshe kunne. Matsalar ta dai ɗaya ne, baba ya yi fushi da ita. Sun jima kafin ya soma amsa gaisuwarta ma. Ƙarin haushi ya kai ƙararta ga danginta, maimakon su ba ta rashin gaskiya su yi mata faɗa, sai suka ba shi haƙuri suka ce wai karatu yana da amfani. Ya ce shi ba ya ce babu amfani ba ne, a'a, ta yi shi can gidan mijinta shine abin da yake so. Aure shine sama da karatunta na boko. Sai suka ce ya yi haƙuri, ‘yan kwanaki ne za ta gama, don haka sai ya dawo ya zura mana ido. Anya kuwa ni dai ba zan ce komai ba. Mu ci gaba da sauraron wannan littafi na Sanadin Boko. To, mu gani me sanadin bokon zai zama mata. Shin sanadin bokon karatun zai zama mata alheri ne ko kuma yaya? Za ta ci ribar shi? Ita da wa za su ci riban karatun? Da iyayenta ko ita kaɗai, ‘yan uwanta? To, in ma alkhairi ko sharri, za mu ga me za ta samu sanadin boko. Ku kasance da ni Bin Hamza don jin yadda za ta kasance. Rayuwar jami'a wata rayuwa ce da ta sha bambam da secondary school. Ban ga laifin baba ba yanzu don ya ƙyamaci boko, sai dai na sha alwashin kula da kaina. Duk da haka na tsare mutuncin kaina da na gidanmu. Ba ni da ƙawa ko aboki. Duk da Munir na shirin tafiya Dubai karatu don kammala masters ɗin shi, hakan bai hana shi zuwa inda nake ba duk bayan sati 2. Tafiyar tashi ba ta yiwu ba har muka samu hutun first semester. Sati 2 dai za mu yi, amma na ji daɗi. Sai dai wannan hutun hutu ne da ba zan taɓa mantawa da shi ba a rayuwata, kuma shi ne dalilin rubuta wannan labari na wani Sanadin Boko. Saura kwana 5 na koma makaranta, duk da ina ta ɗokin zuwa gida, amma gidan bai min daɗi ba, saboda ko gaisuwa baba baya amsa gaisuwata. Har ta kai mu da zarar na ji muryan shi zan ɓuya tamkar bana gida. Bello abokin Munir shine ya yi sallama da ni. Na sha mamaki don bai taɓa zuwa gidanmu ba. Ya ce Munir ne ya aiko shi mu je tare don ba shi da lafiya. A ruɗe na je na faɗa wa inna, ta ce yana asibiti ne? Duk da ban sani ba, na ce mata eh, a zatona yana asibiti ne. Sai da ya ja mota sannan ya ce, na ce wani asibiti ne? Ya ce yana gida. Har gidan su Munir Bello ya raka ni, ina shiga sai ya ce min to yana ciki. Na wuce, ki faɗa masa don ya dame ni na kawo ki har ciki. Na ce to. Na nufi cikin ɗaki, tafiya nake ɗari-ɗari. Tsakiyan falon na tsaya na zabga sallama. Ga mamaki na sai ga Munir ya fito daga kicin sanye da gajeren wando da t-shirt fara. Hannun shi ɗauke da gorar ruwa yana sha. Na ce, a ka samu sauƙi ne? Ya ce eh a'a. Nuna min kujera ya yi, zauna. Na zauna ina kallon shi tare da son jin ƙarin bayani. Ban gane eh a'a ba. Ya tsugunna a gabana, ciwon ya daɗe yana cina. Gashi zan iya tafiya makaranta cikin kowane lokaci ba tare da na samu maganinsa ba. Wane irin ciwo ne yake tare da kai baka nemi magani ba? Ba tare da shakka ba na tambaye shi. Ya ce ciwon da yake damuna na sha'awar ki ne. Gabana ya faɗi. Na miƙe tsaye da sauri, shi ma ya miƙe. Hafsat, kin san ina son ki. Wallahi na gaji da sha'awar ki. Ki sani kamar yadda nake son ki. Na ce Munir, ka san dai ina son ka. Ya ce to na ji, na san kina so na. Ki nuna min yanzu. Sai ban gane me kake nufi da nuna maka ba. Sau nawa kake so in nuna maka ina son ka? Ya ja tsaki. Kin gane nufi na Hafsat. Ina son yau ɗaya ki taimaka ki nuna ƙauna a gare ni. Ce gaskiya ba zan iya wannan ba domin haramun ne. Ce ni ne fa zan aure ki Hafsat. Zan so tafiya don fita. Ina cewa sai ka jira ni. Cewa ne sai ka jira sai ka ban ƙarisa magana ta ba sakamakon murɗa ƙofa da na yi na zita a rufe gam. Na dube shi yana murmushi ya ce ki bani haɗin kai don yau so nake mu yi mu gama. Idan kuwa kika ƙi ko da ƙarfin tsiya zan biya buƙatata da ke. Jikina ya soma ɓare. Na ce Munir, zan maka ihu kawai ka buɗe ƙofar nan. Ya zauna, ko kin yi ihu babu wanda zai ji ki. Momi ba ta nan, ba ta garin gaba ɗaya. Dad ma haka, suna na da Suhaila suna makaranta. Na zube ƙasa, gwiwoyina sun yi sanyi, na zube ina cewa kamar rai, kada ka sa ni cikin matsala. Don Allah. Na soma kuka. Ya ce ni ma ki taimake ni, na gaji. Wane ne zai iya gane me muka yi da ke? Babu wanda zai gane abin da muka yi. Sai amma ai Allah ya sani, na tabbata zai kama mu. Amma da yake shaiɗan ya hure wa Munir kunne, sam ya ƙi bin uzurina. Muka yi ta zagaye falo da shi har na faɗa wani ɗaki, sai dai kafin na turo ya banko. Mun yi damben bala'i da shi kafin ya samu nasarar aikata mummunan nufin shi a kaina. Bayan mun gama dambe da ƙyar ya samu nasara a kaina da ke ba za a haɗa ƙarfin namiji da mace ba. Duk wata gaɓa ta jikina ya biya buge ta, fuskata kuma ta sha mari. Sai da na ga kamar ba Munir ɗina ba, kuka na iya kuka. Na yi kuka mai isata. Ina ji ina kallo ya yi abin da zai yi da ni, ya biya buƙatan shi, ya tashi. Na miƙe ina gyara ɗaurin zanina, da ƙyar nake iya tafiya saboda tsabar gajiya da wahala da na ci. Bayan wannan ga duka da ya min. Na fito falon, ya ce duk gashi kin sa mun wahala. Kin wahala ne ma na wahala. Yanzu wa zai sani in ba kin faɗa ba? Ban ce da shi komai ba, ce buɗe min ƙofa kawai, ni dai zan tafi. Ya nufo ni. Don Allah yanzu dai zo mu je ki wanka sai na kai ki. Ban san lokacin da na daka mishi tsawa ba.
Sabon kuka ya ƙwace min, na ce Allah ya isa tsakanina da kai, insha Allahu sai Allah ya saka min. Ya tashi ya buɗe min ƙofa tare da cewa sai ya zo. Ban kula shi ba na fita. Dole na share hawaye saboda mai gadin su. Na fita, ko ina a jikin ciwo yake, a haka na kai gida. Kallo ɗaya inna ta min ta ce lafiya? Jikina ya soma ɓari. Ta ce ba dai jikin naki ba, ba dai jikin nashi ba ne ya tashi, na ganki duk a ruɗe, fuska a kumbure. Na ce jikin ne. Ta ce to shi ne hadda kuka? Ki masa addu'a man. Na ce to. Na nufi ɗaki. Ta ce Hafsa, zo nan, menene wannan a zaninki? Mummunan faɗuwar gaba ta ziyarce ni, zufa kuma ta shigo keto min ta ko'ina, amma sai na saurin cewa fashin sallah ne, duk da ban juyo ba kuma ban san me ta gani a jikin zanin nawa ba. A ganina in muka haɗa ido za ta gane. Ta ce haka kika ratso titi? To ga ruwa nan na ɗora miki a kan wuta. Na to ki ɗiba ki maida min, sai ki je ki ɗaure jikinki. Cikin bayi ina wanka ina kuka, tausayin inna ya cika zuciyata. Na karya alƙawarin da na ɗaukar mata. Allah ya isa tsakanina da kai Munir. Cikin kwanakin da suka biyo baya, ko Munir ya zo bana fita. Ranar da zan koma makaranta har 10 safe ina kwance a tsakar ɗakin innarmu. Ta ce ya dai? Na ji kina cewa sammako zaki, har yanzu kin kasa tashi. Na ja tsaki, yanzu na soma tsanar boko, amma ba ni da dama in tona asirina. Don haka sai na ce yanzu zan tashi. Yaron gidanmu ya shigo ya ce Hafsa, wai in kin shirya? Wannan mai motar ya ce ki fito, yana can yana jiran ki saman layi. Tsaki na ja, ka ce masa ya tafi, na san hanya. Innarmu ta ce da yaron, kai zo, je ka ce tana zuwa. Yana fita ta fara min faɗa, wai ba ni da hankali. Ta lura kullum sai ya kira ni na ƙi fita. Haka ake yi? In ma saɓani muka samu ba sai na yi haƙuri ba. Tunda har ya zo, na kalli innarmu a zuciyata na ce da kin san abin da ya min, da sai kin fi ni tsanan shi. Ban ce komai ba, na ci gaba da shiri. Inna tana kwance ta taso ta kwance haɓar zaninta, kuɗi ne 'yan hamsin hamsin, 3,000 adashin da ta ɗauka. Sannan ta miƙo mini da roba na tumatir da ta tafasa da kuma sabulu, ga su can, in ji babarki. Na ce ki bar kuɗinki. Ta ce a'a, na baki ne, amma ba don za su ishe ki wani abu ba. Yaron nan da ke ɗawainiya da ke, Allah ya gwada min aurenku shine fatana. Yana zaune yana latse-latsen waya ya jiro gimbiyata, amaryata. Har yau fushi kike da ni? Gashi doguwar tafiya za mu don Kano zan kai ki. Ban tanka mishi ba, ya amshi robar hannuna da ledar ya sa abu. Ni dai tamkar na haushi da faɗa ko duka. Ya zo ya buɗe min gidan gaba na shiga don ba ni da yadda zan yi. Tun da muka hau hanya yake min magana, amma ban tanka mishi ba. Ya ciro waya daga ɗaya gefen, ga wayarki. Sai a lokacin na yi magana. Ba na so ya ɗora ta kan cinyata. Dole haka na haƙura. In na tafi karatu ta yaya zan dinga jin muryarki? Ki saki ranki don Allah, duk abin da ya faru ba wata matsala ba ce. Saboda ni zan aure ki, to me wannan abin tashin hankali? Na zabga mai wani uban harara tare da cewa ganinka kenan, amma ni addini na bai yarda min ba. Don za ka aure ni ka yi zina da ni?
Ya katse ni, ki daina cewa zina. Na ɗaga murya. Ka biya sadaki a kaina ne? Iyayenka sun nemi aurena ne? An ba su ne? Ko jama'a sun shaida? Ya ce babu ko ɗaya. Na ja tsaki, ban ƙara tanka mishi ba. Har muka kai a ɗakin mu ba yadda bai yi ba, na ƙi tanka mishi. Ya ajiye min kuɗi masu yawa ya tafi. Kuka na saka mai isa na, tunanina in Allah bai yi aurena da Munir ba, ya saka ni cikin matsala kenan. Dan ban san me zan ce wa mijina ba. Yayin da ya ce ina na kai budurcina. Dole in ɗauki haƙuri lallaɓa Munir ya aure ni. Yana kiran wayata sosai tun ina share shi har na haƙura don ban san yadda zan yi ba. Sai dai ba shi da wata daraja ko kima a idona. Ko da na aure shi gani nake yi ba zan girmama shi ba, tunda na riga na ga irin rashin imaninsa. Sai me? Tun jiya 14 ga wata ya dace na ga al'adata, amma har yau shiru. Wannan ya tilasta min shiga ruɗani. Dora John ɗakinmu ɗaya da ita, har ta gane ina da matsala ta ce, Hafsi, yaya ne? Na ce ciwon kai. Ta bani Panadol da sauri na sha, don kuwa kan nawa yana ciwo. Kwanaki 3 suka biyo baya, gashi ban ji daga Munir ba cikin waɗannan kwanaki, don haka na je na sai kati na kira shi. Yana ɗagawa ya soma kuka, ya ce na soma kuka kai. Yana cewa me ya faru? Na ce ban ga period ɗina ba yau kwana 3. Ga mamaki na sai na ji bai damu ba. Ya ce zan shigo, wannan ai ba wani abin damuwa ba ne. Washe gari sai gashi da wani abokinsa, yana shigowa na soma kuka, nan take ya ɓata rai. Kukan nan ya soma isata, zan bar ki ki ƙarata in dai ba za ki daina kukan nan ba. Abokin shi ne Bello, shi ma ba ƙaramin tsanan shi ne ba, har da cewa daga yau daga yi ɗaya kawai sai ciki. Munir kenan ya ce haka, ni ma dai abin ya fara bani mamaki. Gashi kuma ba nutsuwa ma ta yi fa ba, ba ta tsaya ba fa. Ba na son ya rasu. Gaskiya in an yi bikinmu juya mahaifarki za a yi, don ba na son yara su wuce biyu tsakanina da ke. Yara 2 zuwa 3 sun ishe mu. Tsabar baƙin ciki ya hana ni tanka musu. Ni dai burina ya san yadda za a yi da ni. Bello ya kira wani abokin shi a nan Kano wai shi Nasir, ya zo suka fita suka yi magana, sannan suka ce min in zo mu je a gwada ni. Mun shiga ofishin likitar, mace ce yar kimanin shekaru 40 da ɗoriya. Kyakkyawa ce mai cikar zati, tana sanye da farin gilashi wadda ya sake bayyana iliminta a fili. Ta tsare ni da ido bayan duk mun zauna ta dubi Nasir, me ke tafe da ku? Duk muka yi shiru. Munir ma da ke shi ne mara kunya ya ce mun kawo ta ne, ba ta ga al'adanta ba. Muna son a gwada ta. Ta tsare shi da ido, ƙanwarka ce? Ya ce a'a, yarinyar da zan aura ce. Baƙin ciki ya cika zuciyata, na duƙar da kaina ina hawaye. Ta ce masu to ku ɗan ba mu guri mana. Suka fita ta zabga mini wani uban harara. Kin ba shi kanki kenan? Muryata ta sarƙe, na ce wallahi anti, fyaɗe ya min. Ta ce tun yaushe? Na ce zai kai wata ɗaya. Ta bani wata 'yar roba ta nuna min wata ƙofa, shiga toilet ki bani fitsarinki. Ina fitowa na ga wata nurse tsaye ba tare da ta dubi nurse ɗin ba. Don Allah sisters, ina son result yanzun nan. Jimawa ta shigo likita ta juya takarda sannan ta dube ni, kina da ciki wata ɗaya da kwanaki. Nan da nan na soma zufa, zuciyata na kwaɗayin ina ma a ce mafarki ne. Cikin tsananin kuka da ƙuncin rai na ce Ya cuce ni. Me zan ce da innata? Abin da baba yake tsoro ya faru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuka ya shigo da su, ta miƙa mai result ya duba, sannan ya kalle ta. To yanzu doctor, ya za a yi? Dan gaskiya ni da ita karatu muke yi, ba mu shirya taron baby yanzu ba. Na dube shi yana magana hankalin shi a kwance kamar wadda ya aikata abin arziki. Ta ce, ba ku shirya taron baby ba, me ya kai ku aikata haka? Ya ce tsautsayi ne. Ce a'a, ku ji tsoron Allah, aure shi ya fi dacewa da ku. Karatun boko ba zai hana ku aure ba, amma sai ka ga ana wasa da sunna, kun zaɓi boko sama da rayuwar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ku sani manzon tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce aure sunnarsa ne, duk wanda ya ƙi sunnarsa baya tare da shi. Kun fi yarda ku yi zina fiye da aure? Ta nuna su da biron hannunta, musamman irin ku ‘ya'yan zamani, ‘ya'yan boko, iyayenku sun riƙe wuta a hannu, in kun yi karatu mai zurfi ba su damu da halayen da za ku yi ba, ba su damu da yadda za ku kasance ba. Bayan kasancewarku balagaggu, burinsu kawai ku iya turanci tare da kawo musu kyawawan sakamako a lokutan jarabawanku. Ba su damu da addininku ba, bare ku san illar zina. Munir ya ce, to dakata doctor, yanzu menene mafita? Don matsala ne a cikin nan gaskiya. Dan Allah a cire shi kawai. Ta yi shiru tana tunani. Bello ya ce, in fa ba za ki iya ba ne mu je wani asibitin. Dr. Hindu mai suna Hindu ta yi shiru tana nazari. Can ta ce, to zan taimake ku. Lokacin sallah ya yi. Amma fa kafin nan zan taimake ku. Nan na ji wani sanyi ya ratsa ni zuciyata. Ta bani wasu ƙwayoyi, wai kafin nan da sati ɗaya zai fita. Suka ce nawa? 10,000. Nan kuwa ya biya. Sun sauke ni a makaranta sannan suka wuce da alƙawarin cewa zai riƙa kira na ya ji abin da ke tafiya. Yau kuwa na tara shiru sai laulayi da na soma gadan-gadan. Ga sheƙa amai ga zazzaɓi. Nan fa na kwasa na koma gurin Dr. Hindu. Aka kai mata kati, ta ce a turo ni. Duk da yarinyar da na ga ta shiga bata fito ba. Ita ma yarinyar duk ta firgice, ta ci kuka, ta gode wa Allah. Na ce sannu doctor. Ta ce yauwa, ya jikin? Cikin sauri bakina na cewa da sauƙi, amma fa har yanzu ban ga sauyi ba kuma bai fita ba. Ta miƙe tare da duban wayoyinta ta ce ku biyo ni. Muka bi ta cikin harabar asibitin, muka nufi wani gida ƙerarre, gidan zamani ɗan madaidaici. Ta umurce mu da mu wuce nan mu zauna kan kujeru da ke ciki ƙayataccen falo. Ta shiga wani ɗaki daga cikin ɗakuna biyu da ke falon, jin kaɗan ta fito ta canza shigarta zuwa shigar doguwar riga ta atamfa. Ta shiga kicin ta fito da gorar ruwa suwan wata da kofuna biyu. Ina takure cikin hijabi na, zazzaɓi ya rufe ni. Ta tsiyayo ruwa ta miƙo min, na sha ruwa, na ce a'a, sanyi nake ji. Ta koma ta kawo mini fanadol na sha, ta zauna ta zuba mana ido, ta dubi ɗayar yarinyar. Asabe ko? Yarinyar ta ce eh. Menene labarin ki? Yarinya ta ce sunana Zainabu, amma an fi kirana da Asabe. Mu 'yan asalin Kano ne, a ƙaramar hukumar Kunci, can wani ƙauye ana ce masa Kurje. Wata mata mai suna Gambo tana zuwa ƙauyukan garinmu tana ɗiban yara 'yan aiki. Wata rana ta zo gidanmu ta ce wa babata su bani a samo musu kuɗi sosai, wai can zan samu kuɗin kayan ɗaki. Sai na ce ba za ni ba, na fi son nan don ina tattala rayuwata kuma ina zuwa karatun allo. Sai babata ta ce sam a bar shi, a bari kawai na je, babanmu ba zai iya ba, bai yadda ba. Amma nan ta haushi da faɗa, dole haka ya amince.
Kuma za su saki. Ga cima mai kyau, ga karatu, za su canja. Haka ta yi ta zuga babata har ta yadda, sai da suka yi rigima da babana sannan ya yadda. Gidan Hajiya Mairo aka kai ni. Ba wani aiki a ciki ake yi sosai ba, kuma ba ta da takura, ba ta da matsala. In ka ga damuwarta, to ran ɗanta ya ɓaci, don shi ne kaɗai ɗanta ƙwallin ƙwal kamar rai. Yawancin aikin nawa duk nashi ne, don tana zuwa aiki, shi ma yana zuwa makaranta, amma ya fi ta zama a gida. Ba mu shiri da shi sosai saboda shi yana da faɗa. Wata na 3, ranar wata Litini ina cikin kicin ya shigo, wai in dafa masa indomi. Nan na bar komai na shiga dafa masa indomi, don Hajiya ta ce komai nake yi in ya zo ya sanar da ni abu na bari na yi masa don a zauna lafiya. Ba ta so ta ga yana zagina. Na ce to. Da na gama na nufi ɗakinsa, na je zan fita, ya ce in dawo. Cikin sauri na dawo don ina matuƙar tsoronsa. Kawai ya ce in je in cire kayana. Na soma zare ido, ya ciro wuƙa da sauri na cire kayana. Ya kwantar da ni ya aikata alfasha da ni, ina ji ina gani ba yadda na iya, sannan ya hana ni kuka. Ya kuma ce idan wani ya ji sai ya kashe ni. Na ja baki na shiru duk uwar wuyar da na sha. Tun daga nan muka daina faɗa. Yasir ya maida ni tamkar matarsa. In dai Hajiya ba ta nan, to zai kira ni ɗakinsa. Daga ya kira ni ɗakinsa kuwa, to fa na san abin da za a aikata. Akwai lokacin da Hajiya ta je umra ta bar mu tare da shi da wata ‘yar uwata don ta lura da mu da kuma gidan. Amma Yasir cikin dare zai zo ya buga min ƙofa. Ɗakin shi nake kwana, sai dai da asuba na koma nawa. Nan da nan na yi wani irin girma, ƙirjina ya cika sosai tamkar zai fashe. Duk abin da ya gani zai sa min wata damuwa baya bari. Wata rana na tashi ba lafiya, sai amai nake sheƙawa. Hajiya ta kira likitansu. Tun kafin a gwada ni ya ce yana zaton ina da ciki, ya ce amma bari dai ya gwada gwajin farko, ya nuna min ina da ciki. Nan ta shiga salati da sallallami, ta tsare ni wai in faɗa mata wadda ya min. Na ce Yasir ne. Nan ta hau ni da duka wai na rufa, wai na yi ma ɗanta sharri, ɗan shekara 25 ɗin ne zai iya yi wa mace ciki. Da ya dawo ta tambaye shi har da musawa, sai ya ga ta watsa min kayana, wai na tafi zan yi ma ɗanta sharri. Sai ya ce mata shi ne, amma fa tsautsayi ne. Ga mamaki na ba ta yi masa wani faɗa ba, sai dai ta ce masa to kada ya ƙara, kuma baban shi zai dawo. Ta kai ni wani asibiti aka cire min shi, ta dinga min faɗa wai ko ya kira ni kada na je. A cewarta wai ba shi da laifi, ni ce mai laifi. Sati 2 ina jinya sannan na gyagije. Ganin ta sa mana ido sai ya ce in dinga barin ɗakina a buɗe zai dinga zuwa. Na ce Hajiya ta ce mu daina. Ya sake zare min ido ya ciro wuƙa wai zai kashe ni. Dole na bi yadda yake so. Shi ne na kuma samun ciki ya kawo ni nan, wai baya so Hajiyan shi ta sani, don ta ce mishi in ya sake sai ta aura masa ni. Shi yasa duk ya tashi hankalinsa yanzu. Doctor ta ce to shi yasa baya son ya aure ki? Asabe ta ce tab, ita ma na san tana tsorata shi, domin ba ta da burin ya yi aure yanzu. Burinta kawai shine ya yi karatun boko mai zurfi kuma ya zama wani abu a ƙasan nan sanadin boko. To Allah dai ya tsare mu daga wannan sharri na zina, ya kuma ƙarfafa mana zuciyoyinmu da tsoronsa. Amin. Zan dakata a nan kasancewar ba isasshen lokaci. Saboda haka Zan dakata a nan cikin littafin nan namu mai suna Sanadin Boko. Don haka ku kasance da ni Bin Hamza don jin yadda za ta kasance a Sanadin Boko. Mu haɗu a littafi na biyu